Wassalamu ala ashrafil mursalin sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Da farko muna farawa da roƙon Allah ya karɓi ibadanmu da kuma tubanmu. Muna farawa da roƙon Allah ya gafarta wa iyayenmu. Wanda yake zaune da iyayensa lafiya, Allah ya kara musu lafiya. Muna roƙon Allah ya yi albarka a ƙasanmu da mu kanmu da kuma rayuwarmu. Muna roƙon Allah ya sanya ƙasanmu a cikin ƙasashe da za su zama masu albarka a duniya. Damuwa da muke da shi a cikin ƙasa, Allah ta'ala ya fi mu sani. Muna roƙonsa ya kawo mana sauƙinsa. Alheri da albarka da muke roƙo a wurin shi subhanahu wa ta'ala ya fi mu sani. Muna roƙon shi ya ƙara mu, ya yi mu alheri, ya yi mu albarka, ya ƙara. Wannan masallaci na 1311 a nan Gwarinpa, abinda aka ce na magana a kai shine wato shugabanci, zaɓen shugaba da kuma shugabanci a musulunci da ɗabi'un shugaba na gari da wajibcin fitowa a zaɓi shugaba na gari. Gaskiya ne, Ahlus Sunna wal Jama'a tun da har yau su ba su yarda ba a zauna babu shugabanci, domin sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam ko wani wuri aka aike su, za su dubi mutum ɗaya a cikinsu ya zama masu shugaba, kuma har su je su dawo suna masa biyayya. Don haka Annabi sallama, saboda muhimmancin shugabanci, idan zai yi tafiya a zamaninsa yakan sa wani ya riƙe gari wanda zai zama wakilinsa. Misali, a yaƙin Badar ya sa Sayyidina Usman ya riƙe masa gari, yana mutane sallah da sauran abubuwa, saboda matansa ba lafiya, shi Sayyidina Usman, yar Annabi kenan, Ruqayya. A wani tafiya kuma da aka yi na yaƙi na Tabuka, shi kuma Sayyidina Ali aka sa ya zauna a gari, har yana nuna cewa ya fi so a je a yaƙi. Sai ya ce masa, "A'a, ba ka so mu zauna ne kamar Annabi Haruna da Musa?" Idan Annabi Musa ya ja layi, Annabi Haruna sai ya ce ya yi nan za a tsaya. In ya ce mu je, sai ya ce mu je. In ya ce a zauna, sai ya ce a kuma zauna. Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu shi ya zauna. A waɗansu ya kuka da yawa kuma ya bar ladaninsa dattijo na Abdullahi bin Umm Maktum radiyallahu anhu. Wannan yana nuna cewa shugabanci wani abu idan aka rasa shi an samu matsala. Kuma wata rana wasu mutane sun zo wajen Annabi sallallahu akan wani bayani, sai wani yaro mai ƙaramin shekaru yana so yi magana, ga babban mutum yana so yi magana. Sai Annabi ce da yaron, "Kabir, kabir, ka bari babba yi magana, babba yi magana." Annabi Yusufu, Allah ya kaddara masa wata tafiya bai dawo ba a waɗansu dalilai da yawa da ya faru da shi da yan uwansa. Ranar da baban ya samu labari, ya aika ya ce duk su taso. Suka taso, sun fi mutum 70 tsakanin 'ya'yan ƙaninsa da jikoki, yana da 'yan uwansa da mutum 11. Lokacin da suka iso dab da garin suka shigo, Annabi Yusuf ya fito da ministocinsa da sarakuna, an tarbi babansa. Daga can yadda aka fara isowa, baban ya sauka a kan doki, har yana tambayan yan uwa 'ya'yan nasa, shi baban nasa Annabi Yaqub ya ce, "A'a, wannan dawaki da wannan gyara gari haka, sai ka ce Fir'auna Masar." Ce, "Na ɗanka na Yusuf."
Da suka shigo taro suka yi kusa, Annabi Yusuf ya taso inda yake zaune ya zo ya tarbe shi. Da shi da duka sarakuna da ministoci suka sauko. Da suka yi kusa, Yusufu alaihi salatu wassalam yana so ya babansa sallama. Sai mala'ika Jibril ya ce masa, a'a, ka yi shiru, ka wani babanka ya fara yin sallama. Sannan baban ya ce da shi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh, ya wanda ganin sa bakin ciki yakan tafi. Fata'anaka, suka rungumi juna, kun san Larabawa, suka yi ta kuka. Duk waɗanda suke wurin manyan mutane, kowa ya kuka. Sai ya ce masa, baba, na tafi ban dawo ba, an gaya mini kana ta kuka, kana ta kuka. Ya ce masa eh. Ya ce masa, aha, ai da ka yi haƙuri, kiyama za ta hana mu. Ya ce a shi damuwansa ya tafi yana yaro ne, bai balaga ba, kar ya je ya fada wani addini, Buddhism ko Hinduism ko Gargajiyanism ko Maguzanism ko Hayaniyanism ko communism. Shi ne kawai damuwan nasa. Shi yasa ran da yan uwan suka zo masa da riga Annabi Yusuf suka jefa masa, sai ya tambayi babban Yahuza, ya ce, ala ai dinin huwa? To ku da yake kun je kun ga kwakwaf, wani addini yake yi? Suka ce ai alal Islam. Nan da nan dattijo ya dubi alƙibla ya sujjadan godiya. To wannan kenan. To wannan yana nuna maka akwai shugabanci. Ba zai yi ba musulmai su zauna babu shugabanci ba. Shi yasa Ahlus Sunna wal Jama'a, ko da masallaci aka yi ko makaranta, za a ce akwai headmaster ko principal ko sakataren kwamiti ko shugaban kwamiti ko. To waɗansu kuma suna gani kamar me dalilin haka? A to ya za a yi a zauna haka? A zauna babu nizam, a zauna babu tsari, ba zai yiwu ba a musulunci. Shugabanci wani abu ne muhimmi. Kuma su Ahlus Sunna wal Jama'a ba su damu ba don shugaba ya laifi su zo gidan rediyo su buga takardu shi ba. Abinda su Ahlus Sunna suka damu da shi, idan shugaba ya yi wani abin da ba daidai ba, sai a yi takanas ta Kano a nemi ganin shi. Ai mutum ne, ai ba aljani ne, ai ga ma'aikatansa, a nemi a gan shi, a masa nasiha da baki ko a rubuce. Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi ya ba mu labari, an je buɗe wani masallaci, ya ce gwamnan Kano Alhaji Audu Bako, kwamishinan ɗan sanda, ya faɗi wani abu ko ya yi wani abu. Takanas ya taso daga Kano, lokacin yana Garanka na Northern Nigeria, ya ɗebo convoy da suka je don ya masa nasiha. To da yake bai sanar da shi ba, ya tara a wannan rana ya je yin wani abu a Hadeja, ko buɗe police station ko wani abu. Saboda haka sai ya dawo ya bar takarda. Lokacin da aka gaya masa gwamna yana Kano, ya sake tasowa daga Kaduna, ya zo ya same shi don yi masa nasiha kan kalma guda ɗaya kawai. A wannan lokacin malam ai ba malami ne haka kawai modibo a zaure ko lecturer jami'a ba wanda bai da kariya ba. Alƙalin alƙalai ne. Duk inda zai tafi a ƙasar nan, sama da 'yan sanda 30 yake tafiya da su, banda waɗanda ke tarbansa. Sai dai wanda bai ga tafiyansa ba ne kawai, wataƙila bai sani. Saboda haka zai iya fitowa a rediyo ya kace-kace da gwamna, me zai faru? In ko alƙali bai kama ɗan sanda ba, ka san dai ɗan sanda dai bai kama alƙali. To saboda haka a sai shugabanci ne da nasiha. Kuma yanzu ka zo ka samu mutum ka ce, to Allah kaza kaza nan ba kyau, ka gyara, Allah ya hana, Annabi ya hana, yaya zai ji da a zo a ce cap a yadda zuwa FM an maka kaca kaca, ko wani malami a BBC minti 5 ya ɗauka yana da gargazar. Kullum ya za a yi a gyara ne a tafi. Sannan a wajen wa'azi da da'awa, masu mulki suna da tasiri, suna taimakawa. To in babu shugabanci, ya za a yi? To shugabancin nan kuma yadda Allah ya mu ai daban-daban ne yanzu. Yanzu yadda muke jin mu musulman Najeriya, haka musulman Kuwait suke ji. Akwai abubuwan da muke da damuwa da shi a Kuwait ba su da shi. Ba su da wani abu ya mission a makwabtakansu.
Sai dai kuma ma'aikacin embassy kawai, ko wani wanda ya je kwangila ko business. Kaga mu ba haka ba. Yanzu yadda muke ji da yanci a Najeriya, haka musulmai China da India da Bama suke ji? Kai ma ka san ba haka ba. A sai wannan yana buƙatar shugabanci ne. To in mun dawo kuma a cikin ƙasa haka, akwai buƙatar a samu shugabanci. Shi shugaba tukuna, a in so samu ne da shugaba ya zama ba mai yawan aikata laifi ba. Domin yanzu idan yanzu shugaba mai yawan yin laifi ne, ba zai samu ƙarfin gwiwan hana laifi ba, ba zai samu ba mana. Ai na baku labarin wani yaro ma'aikaci local government da chairman ɗinsa. Duk ƙarshen wata chairman ɗin zai voucher na iska. Tun lokaci ma kuɗi na da daɗi, 20,000, 25,000 kawai haka. Ba wani abu aka yi ba fa, amma za a rubuta kuɗin an yi wani abu, sai a fitar kuɗin ƙarshen mako ya tafi yawon. Shi ma yaron da ya ga abin ya yi yawa, shi mai yin voucher shi ma sai yi wa voucher na 4,000 haka, sai ya haɗa da chairman sai ya kawo masa. Da ya karanta nasa ɗin sai ya sa hannu kamar yadda aka sa. Kawo mun kuɗi da sauri zan fita yanzu. Sai ce, ranka daɗe, akwai ɗaya voucher. Sai ya duba ya ce, a'a, eh, kai, ban san wannan ba. Me wannan ne? Sai ce, ranka daɗe, idan baka sa hannu a wannan ba, wannan ɗin zai tada duk sauran da ka sa hannu naka. Irin yaran nan ne masu taurin ido, wanda ba su da tsoro, in duniya kenan. Ya yi dim, shi kenan sai ya sa hannu, sai ya haɗa sai ya bashi. Da ya zo fita sai ce, kai dawo, wai yaushe ne ka lalace a local government nan ka zama ɗan iska haka? Ya ce, ranka daɗe, yi haƙuri ciyaman. Sai ya daki tebur, sai na kore. To akwai manyan mutane 'yan unguwan yara a gari, ka san local government ƙaramin wuri ne. Da aka tashi ofis, waɗannan manyan mutane sai suka nemi yaron nan, suka ce, kai, ka bi ciyaman nan a hankali ba. Kaga bayan ka fita da ya aike ka ɗazu nan yana dukan tebur, ya ce sai ya kore ka. Yaro ya ce ƙarya yake, ba zai iya korana ba, domin bai riƙe shugabancinsa daidai ba. To sati ɗaya, sati biyu, wata, wata uku, wata huɗu, mutane suka sake dawowa. Dama wani abu suke nema local government. Suka sake samun shi da yaron. Sai ok, suka ce a to gaskiya yaro ba za a iya korarsa ba. To saboda haka shugabanci ɗin nan, in kana yin waɗansu laifi, ba za ka iya hanawa ba. Yanzu misalin kai sai ka yi laifi ɗaya, sai a je a yi laifi 100 ka rasa yadda za ka yi. To amma idan ba ka yin laifin ba, kaga aƙalla dai kana iya cewa kaza ba daidai ba ne. Kuma Alƙur'ani ya ce, "Ati'u Allah wa ati'u Rasula wa ulul amri minkum." Malaman tafsiri da yawa sun ce ulul amri minkum ɗin nan, wasu suka ce malamai ne, wasu suka ce a'a, shugabanni ne, wasu suka ce a'a, duka biyu ne. Domin idan babu biyayya ga shugaba za a samu abubuwa da yawa. Shi yasa kaga ko ganin wata za a saurari shugaba. Wani kuma yana gani ai yayi karatun Arabiya, zai iya cewa kawai kar a ɗauka ko a ɗauka. To a cikin rashin shugabanci din, illar tana da yawa. Mun gan shi a cikin ƙasashe, a garuruwa, a wurare masu yawa. Sannan shi shugaba na ƙwarai, wani lokaci mutane za su yi addu'a, shi Allah ka taimake mu da shugaba na ƙwarai. Wani lokaci mutum biyu ne ko biyar ko 20 ko 30 suke neman su zama shugaba ko su zama sarki. Suna iya bincikawa, tunda ana tare da mutanen, ba daga sama suka faɗo ba. Yanzu misali, a cikin mutane takwas, waye ne ya fi nuna alaman tsoron Allah da ibada? Waye ya fi nuna yawan son ibada da tsoron Allah? Waye ya fi rashin damuwa da abin duniya? Domin in shugaba na son abin duniya da yawa, yin rigima ya fi masa sauƙi. Za ka yi rigima da sauƙi. To ya shigo gari kawai, an je airport an dawo, ya ga wani fili, ya zo ya ce yana son filin nan. Ma'aikatansa ba za su iya cewa fili wani ba ne, suna tsoro. Sai revoking kawai a baka. Aka ga ranka ɓaci. Ko da an baka wani wuri dai, misali ne. To amma bai buƙatar filin ba. Saboda haka idan shugaba in suka haɗu da yau, waye ne ya fi ƙarancin son abin duniya?
Ba wanda zai kukuta. To amma kuma shi abin duniya yana sanya illoli da yawa. Wato in ka sa duniya a gaba, hadarin yana da yawa. Na farko, da wuya ka yi godiya. Na biyu, da wuya ka yi adalci. Don haka Allah ya ce a yi da'a gare shi da manzo da kuma shugabanni, ulul amr. Kuma a wani wuri sai Annabi Rahama ya faɗi a hadisin Buhari, ya ce: "Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi." Duk wanda ya ga abin da ba kyau ya jirkita da hannunsa. To a wannan sai masu mulki kenan. Da ka je masallaci ranar Juma'a ka yi huɗuba ka ce karta ba kyau, bai da kyau, kaza kaza, to kowane layi suna yin karta. To amma hukuma sai a ce an hana karta kurum. To ka je ka yi ka gani. Dan doka zai kwaso ka. Sai an yi belin ka ko kuma sai an kai ka gaban alkali. Kaga in za a yi karta za a ɓuya. To kaga ko ba komai dai, ai ɓuyan ma wani abu ne. Domin babu haɗari kamar bayyana laifi. An ce in kana so ka gane wanda baya tsoron Allah, wanda yake aikata laifin da Allah ya hana a fili, wannan ya ƙaryata Alƙur'ani. Hazihi jahannamu allati menene? Kuntum biha tukazzibun. Ai ƙarya, yaushe mutum zai zo ya ce Alƙur'ani ƙarya? Kai ka taɓa ji? Yaushe zai faɗi wannan? To amma ga laifin da Allah ya hana, yayi yana yi a fili, ya ƙaryata kenan. Hissan kuma wa ma'ana. To ya kamata ne in ma har zai yi din to ya ɓuya. In an ce yana, ya ce, "Kai, anya, wani zai yi?" A, ina yana yi. To amma in ka fito filin, ai matsala ne. Faɗa kenan kake da shari'a. Faɗa kenan kake da manzanci. Faɗa kenan kake da shugabanci. Shi yasa Alƙur'ani da ya zo hana laifi a Suratul An'am, sai ya fara magana laifi a fili. Wa zaru zahiral ismi wa baɗini. Ku bar laifi da yake bayyana. Dan me aka fara magana na bayyana? Domin wanda yake fili shine mafi hadari. Shi zai sa yaraye da wanda ba su san Allah ba, da ƙauyawa, da wanda ba su san shari'a ba, da matasa masu tasowa su yi abun. A to laifi ne, to ai Alhaji ma yana yi. To shi abun nasa mai laifi. To amma in ana ɓoye abu, to za ka ga akwai sauƙi. Sannan ita ma kanta hukuma tana samun sauƙi. Don me? Domin ai bata ga laifin ba tukuna. Amma kai ma ka san ai zai wuya a ce yanzu ƙasa kamar Kuwait ko ƙasa kamar Saudiya ka ce ba a yin wani laifi, ai ba zai yi ba, hankali ba zai kama. Tunda annabawa suna raye ma an samu laifuka da yawa. Amma shugabancin nan yana takura aikata laifi. To a nan dole ne mu nutsu wajen zaɓen shugaba, dole sai mun yi haƙuri. Kamar abin da ake a wannan zamanin babu adalci a ciki. Ga mutumin kirki a local government a unguwanku, a garinku. To wai kurin don dai bai da kuɗi ya ce ba za a ma yi maganarsa ba, balle a zaɓe shi. Kuma ai ba dole ba ne shugaba sai yana da kuɗi, babu dalili, babu sharadi. Ba ka da kuɗi, Allah zai baka ka zama shugaban mutane kuma a tafi. Kana da kuɗi, kana iya zama shugaban mutane. Kana tsaka-tsakiya, ba kuɗi kuma ba rashin kuɗi, ka zama shugaba. Amma dai tunaninka yana da kyau, mutane sun yarda da kai. Shi yasa Musa Salama ya yi tir da wanda ya zama shugaban mutane ba sa so. Ba a so. Ko limanci a masallaci. Man qauma qauman wa hum lahu karihun, ba a so. Ka zama shugaban mutane, kai ne mai wannan, amma ba a son ka, ka gane, sai ka bari gaba ba wanda ake so. Ka shiga ka fita ka zama gwamna, ka gane ba a son ka, fiye da rabin jihar, ka yi resign kawai a sa wani. Saboda ka zama shugaba ba a son ka akwai illoli da yawa. Zai sa ka ƙara ƙin yi masu rashin adalci. Kuma tunanin mutane akan shugaba zai canja. Maimakon su maka addu'a, Allah ya datar da shi, Allah sa ya dace, Allah ai kuskure ne. To babu ba mai maka fatan alheri. Kowa ya buɗi baki zai faɗi abin da yake ba za ka so ka ji ba. Sannan ƙarshe za a zo a shiga yin amfani da ƙarfi. Saboda mulkin da riga ta ratsa mutum, to sai fara yin tunanin abu da ƙarfi. An yi wani gwamna a Bagadaza, sunansa Hajjaji bin Yusuf, bai da tausayi, bai da jin kai. Wata ran ya zo yi wa'azi a ya huɗuban Juma'a akan mutuwa, yana kuka da hawaye tun fara huɗuban har ya gama. Amma abin mamaki, a masallacin ba mai kuka.
Saboda sun san shi ma kawai kukan nan shirme ne. Shi ma kukan a hawaye ya tsaya, bai je zuciyarsa ba. Saboda abin da yake huɗu ba kai yana aikata, don haka mutane ba su kuka, shi yake kuka. Ko da aka gama aka tambaye wani, sai ce a hawaye ne ya masa yawa kawai. To me a cikin hawaye ba ga ya kai kuka kawai. Dama akwai mai kiran kuka, ya kira kuka ya haka kawai saboda iya duniya. To inda a ce ya yi huɗu nan yana da tsoron Allah, yana fara kuka, jama'a za su kuka. To Annabi sallama da ya tafi bai bar mu haka ba. Tun yana raye ya sa Abubakar Siddiq ya sallah, aka ga ya nuna shugabanci. Bayan ya rasu kuma aka tabbatar da shi. Haka aka yi ta sauran na kalifofi har zo kanmu haka. To aka samu shugaba na ƙwarai ya dogara ne ga mutane da kuma jama'a. Kuma kai ma in kana da ɗan uwanka ne ko kana amini da mutum, in ka ga yana son shugabanci ba a son shi, babu laifi ka ba shawara. In har zai yarda, ce wani da ka bari da ka bar neman dagaci nan, ka bar wanda ya kamata. In kuma irin wannan zamani namu ne yanzu, kashe mishi ya bari, zai ce kawai baka son shi da alheri. To amma yanzu yadda muke da yawan nan, kowa zai zama shugaba. Yanzu kai ka yarda? Yanzu duk mutumin da yake Kogi State zai zama gwamna? Ok, duk mutumin da yake Ebonyi zai yi gwamna yanzu? To zai sakataren gwamnati? Yanzu duk wanda yake Onitsha zai zama Obi of Onitsha? Ai ba zai yiwu ba. Ka zama sarkin Onitsha. Mai rabo ne kawai zai samu. Yanzu kamar waɗansu garuruwa ma za ka ga gidajen sarauta ma abin da suke yi, in sarki ya mutu ba a ɗaukan ɗansa. Daman gidajen na da yawa, sai a ɗauki wani gida. Ina ga ko Bida ma haka suke. Akwai garuruwa da yawa da suke da wannan tsari. In dai sarki ya mutu, to wannan wani gidan za a je kawai, automatic kawai. Shi ma in ya mutu wani gidan ne, haka za a yi har a sake dawowa gidansu. To wataƙila su ba sa son gaba yayi yawa, shi yasa suka raba abin haka. To in ka san mutum mai tare ga abu, kai ba za ka damu da shi da yawa. Yawa. Saboda haka komin jimawa za ku samu naku rabo. Na biyu, abin da ake magana, ɗabi'un shugaba shine ya zama ya fi kowa tsoron Allah in a Islam. Saboda hadisi Annabi ya ce yadda kuke haka ake ba ku shugaba. To a wannan hadisi yana da kyau mutane su zama bayin Allah in suna son samu shugaba na ƙwarai. Idan kuka gyaru, yanzu mu ɗauka kuna wata ministry ko parastatal, kuna da shugabanni da ba su muku adalci. To ku ku yi ƙoƙari ku zama na Allah. Ku riƙa roƙon Allah, kuna azumi Litinin Alhamis. In kun yi sa'a, waɗannan za su yi ritaya ko a masu ritaya, sai a kawo muku mutanen kirki. Saboda Allah yana kishin mutumin kirki. To amma in ku 'yan dagaji ne, to shi kuma sai a kawo muku shugaba shi ma kuma ɗan dagaji. To kaga kuna zagin shi, yana zagin ku. Mun zaɓe shi, ba ma masa aiki, shi kuma ya ce, "Eh, ka ji su, wai masu aiki. To nawa na kashe tukuna kafin na zama?" Kaga an shiga wani abu daban. Kana zagin shi, yana zagin ku. Kuma a shugabanci, wajen kuɗi ya kamata shugabanni su yi baya-baya da kuɗi. Ban ce kar su nemi kuɗi ba, ban ce kar su yi kasuwa ba, amma dai su yi baya-baya. Umar bin Abdulaziz da ya zama khalifa, yana da irin CIA nasa wanda ba a gane kana tare da sarki, amma ma'aikatansa. Idan yana so ya naɗa ka minista, sai ya tura maka mutum. Wani mutumin ka ne, ya to ka je da Allah. Ka ce mashi za ka masa hanyar bashi minista, nawa zai baka? Ka ji shi kuma. Sai ka ji ana yi ranka da Allah, ka san muna tare da shugaban ƙasa ko gwamna, to da Allah na so a baka kwamishina ko minista, amma ka san sha'ani yau ci mu ci ne. Da Allah za ka ɗan fidda ni kwana? A ƙwarai kuwa. Sai ka ɗebo ka bashi, sai ka yi labari, ba zai baka ba. Ya ce, "You are corrupt. Akan me za a baka minista za ka bar ma'aikacin sa kuɗi?" Idan aka je kuma, akwai wanda aka je aka gaya masa, ya ce, "To zan kai ka a baka minista, ka taimaka." Ya ce, "A'a, ai Abdul Aziz bawan Allah ne, dan bawan Allah, yana da kyau a taimake shi. To zan kai sunanka kuma ni me za ka ba?" Kamar ya zan baka? Ka ɗauke ni shashasha ne? Dala. To irin wannan sai sa su. Saboda haka shi wani irin jarabawa yake yi.
Wato sai ka faɗi. Wato komin karatun kan baka yi saba sai ka don ba za ka san jarraba ka ake yi ba. Ko ku gane ba? To haka ake wani lokaci a gwada mutum a ga wane ne ya fi gudu ya bar kuɗi. To nisanta kanka da kuɗi akwai alama shugabancin ka zai kyau. Akan wannan shugabanci na je wancan garin shekaru da yawa. Headmaster shine liman, liman shine headmaster. Sai tafi umra. Ya ce to tun da na nan riƙe, na ce ni ma zan tafi umra. Ya ce ga waɗannan baƙi su huɗu an ɗauke su koyarwa a makaranta. In ka tafi ka sa ɗaya. Na ce fine. Ana nan, ana nan da ina baku misali ne da tafiya na yayi. Ba na so makarantar nan ana karɓan kuɗi kowane wata. Masallaci ana tara kuɗi kamar yadda kuka san yawancin masallatan mu a nan Northern Nigeria. Ba na so in bar wanda za a je wata ɗaya a zo ya ɓaro kansa rigima, ya ɓaro masallaci makaranta. Sai na ce to bari in gwada su nan gani. Sai na kira ɗaya daga cikin su. Me sunanka? Muna cikin aji, ya faɗi sunansa. Zan bar maka masallaci da makaranta. Kuɗin masallaci nan an tattara, ga receipt, ga abin da ka kai banki. Na makaranta ga haka. Sai ce to ba damuwa, Allah taimake mu. Sai fita. Kaga ya faɗi. Sai na kira ɗayan, shi ma ya ce a ba ko za mu ne insha Allah, insha Allah. Sai na kira ɗayan, na gaya masa, sai ce a shi zai riƙe makaranta da masallaci, amma magana kuɗi ba zai yi da shi. A samu wanda in an nemi taimako ran juma'a zai ƙirga ya ajiye ban da shi. Kuɗin makaranta kuma shi ba zai ba yara da sai su ba shi kuɗi ba. Amma zai riƙe masallacin har mu dawo. Na ce to shi kenan. Da na zo tafiya na ce to kai kuma kai na ba ban yarda da kowa ba sai kai. To haka ake yi wani lokaci. Wato sai a gwada ka ba za ka taɓa ganewa ba. Kuma ko ka fi malam karatu ba za ka ganewa ba. Don za a bullo maka ne ba ta inda za a bullo maka ɗin ba. Tun da yi kiɗin nan, to ai har ransa ne, kuɗi ai kuɗi ne a har gobe. Ko a wurin waye kuwa? Har wurin mai kuɗi ma kuɗi ne. Kaga mai kuɗi na zage-zage akan 100,000 ko taɓa ji ba. Attajiri fa, attajiri ga gidaje ga komai. Akan kuɗin gidan haya kawai bai kai 100,000 ba, kaga mutum na zaga, za a kira police. Ka fita ka bar min gidana. To balle wanda bai da kuɗi. To saboda haka wasu abubuwa ne a cikin shugabanci, amma ba za mu zargi kowa ba don mutum na son kuɗin kuma. Domin ai bayan Allah sun zama shugabanni suna mu'amala da kuɗin, ko kallon kuɗin ba sa yi. Ko kallon su ba sa yi. To amma dai kullum yaya za a yi a gano alama? Saboda haka a shugabanci ba za a ce dole sai wanda bai da kuɗi ko sai wanda ke da kuɗi ba. Ba kamar da muke tunani ba ne a yau. Da ka zo ka ce kana so ka zama kansila, ce ya zai yi, mata na cefane da kyar. To ku zaɓe shi kansila. Ba haka ba ne sama Islam. Akwai waɗansu qualities da ake nema ne. Ko kana cefane da kyar ana iya sa ka. Saboda mai tsoron Allah, ai Allah ne yake yabon shi. Alqur'ani ya ce fa uiddat lil muttaqina. Uiddat lil muttaqina. Kana karatu zaka ga wannan ba ɗaya ba, ba biyu ba. Masu tsoron Allah na musu tanadi. To shi ko mai tsoron Allah, ai mai tsoron Allah ne. Ko a duhu mai tsoron Allah ne. Ko a duhu tsoron Allah ne. Akan maganar tsoron Allah da shugabanci a Syria, wani mutum yana masallaci, shi ba liman ba ne, irin masu ibada ne haka. Wata mata tana wucewa sai ta yi sha'awar shi, ta ga saurayi cap cap haka, balarabe kwashe shi. Ranar kullum sai ta zo ta ce da fi mushkila fi baitin fi manzil na mashakil, akwai damuwa a gidanmu, ni da mijina da yara na, zo da Allah ka mana nasiha. Ya ce to ka san Ustaz da ya yi nasiha zuwa zai. Aka rama kallawa yana zuwa, aka shiga, aka shiga, aka zo falo. Bai ga miji ba, bai ga kowa ba, sai irin ma'aikatan gida haka ɗaya ɗaya. A'a, aka masa abinci da lemo ya kwasa, aka kawo nama, Ustaz ya diba. Sai ta matso ta zauna kusa da shi. Sai ya gane sai tsaya za a yi. Sai ta ce da shi, akwai hammam, akwai bangida? Ta ce hina, faddal. Sai ya shiga. Kasa abin da ya yi? Da ya shiga ya yi kashi, sai ya shashafa a jikinsa gaba ɗaya kashi. A kan rigarsa duk jikinsa kashi. Kashinsa kuma daga baya gida ba. Gida kuma irin na tajira. Yana fitowa daga gare su. Don Allah sai su ce da ma'aikata, don Allah wani a sai mahaukaci ne. Yana zuwa masallaci ga dole ya wanka ya canje kayan.
Daga baya ma'aikatan da suka ce, "Me yasa kai haka malam jiya?" Ya ce, "A ai da abin da take so mu yi gara mun kashi. Yanzu ba gashi na wanke jiya ba, na wanke, na yi wanka, na wanke kaya." Ta ce idan ita yar duniya ce, ni ma ɗan duniya ne, mu je zuwa. Kada wanda ya bada haƙuri, a buga a gani. Yana na cikin wani littafi da na saya na tarihi. To haka mutane, to ka yanzu man da imani malam, mace da ƙwaƙwalwa irin wannan ta kira ka gidanta, kuma ma ya gane ma da ya shiga gidan ma ba ta da miji. Duk wanda ke gidan kawai ma'aikatansa ne. In wani ne kan ba shi kenan ba, kullum sai ustaz ya zagaye kawai shi kenan a tace masa gemu abubuwa, sai ta zuwa suna dawowa ba yadda suke ba. To amma kaga da yake tsoron akwai, kaga yadda ya fidda kansa. Kuma ma'aikatan na gidan da sun zo sun same shi. Don yana fitowa da wannan kashin ta ce subhanallah. A sai wannan mahauka Allah majnun. Kalli manzilin hayyo ku fidda shi. Ana gudu goma kawai yana fita. Kuda na bin sa. Ita aka bata da wanke toilet. Shi ya je cire kaya. Ya yi wanka, ya wanke kaya. Da ba sabulu zai wanke kashi. So nawa sabulu ya wanke kashi? To amma yanzu in yi wannan zinan wani sabulu zai wanke? A ce nake sai tuba. To kuma ka san ka ji daɗin laifi in ka tuba ma sai ka sake. Eh, kana tare da oganka ya ce ka je ga gyaran mota, ka gyaran mota 7,000, ka ce 9,000. Sai ka yi istighfari, gobe kuma sai ka sake har ka kasa tuba wata rana. Shi shaitan da kaɗan kaɗan ne. Ai kamar sai shi aka sa iz qala insani yakfur. Ya ce ka kafirce. Lokacin da ka kafirce sai ce inni akhafu Allah. Ayan ta sauka ne ga wani ne malami mishan barsisa. An kawo masa mace mata magani ne, har ya lallaba ya mata ciki. Da ta mata ciki, shaitan ya ce, "Wayyo shek, rahib irin ka a ƙasar nan, wallahi in ta faɗa za a ji." Sai ya kashe ta, ya je binne. Sai ya je kira mutane, ce ga inda ya binne ta, ku tona, suna tona ga ta ga zanin. Suka kewaye gidan za su kashe shi, ya ce aka maka lawa, abu ɗaya za ka yanzu fidda kai daga wannan hayaniyan ƙofar gidan. Me ne? Kamar sujada. Ya masa sujada ya ce subhanallah, ka halaka. To shedan sai ya kai ka ƙarshe. Yanzu ka iya zina da kai zina da matan da bata san ka ba, kai da kanwarka, kai da matan abokinka, haka zo ka yi da yarka ko kanwarka, sai ce to yanzu ga ai na gama da kai. Amma za ka fara da yadda wata take nesa da kai. Sai ya dawo kai. Waɗanda suka waye, a duk wayewar wasu da wannan. To haka yake, wato sai ya dinga bi ka ne, sai ya ƙure ka ne. Sai jefa ka wani rami sai ka kasa fitowa. Kamar rijiya ne yanzu in kai tsalle ɗaya sai ka fada. To ina tsammani za ka yi 70 baka fito ba. Shi shugabanci abu ne wanda yake ana roƙon Allah. Addu'an da za mu yi shine a kowane gari, a kowace ƙasa, su roƙi Allah ba shugaba na ƙwarai. Kuma Islam ya hana mutum ya nace ya so shugaba fiye da kima. Ba abin da aka yi da ka so shi 100% sai Allah. Man ta'azzaza bi shay'in ghayra Allah uzziba bi. In ka so abu kan ta'azzaza da shi ba Allah ba, za maka azaba da shi. A za ka so mutum mana don yana da gaskiya, don ya yi amfani, don ka san dalilansa, za ka so shi mana. To miya ce. Amma dai ba za ka yi ta ji da shi ba har 100% ba. Kuma ko ɗanka ne ka so shi da yawa, amma ka yi sa ba, sai ya wahalar da kai baka gane ba. To amma kaga in baka so 100% ba, akwai abin da zai ɗebo ka ce kai ba zan yi ban yadda ba. Don me kai kaza? Akwai iyaka dama da za ka ja masa layi. Ai dama an ce bakwai na farko, bakwai na biyu, daga bakwai na uku za ka ja wa yaro layi, ko bakwai na biyu. Kar ka yi kaza, ka yi kaza, don me kai kaza? Saboda in ka so abu da yawa, yanzu ko mota kake da shi, in ka so ta da yawa ta tsufa, in baka yi sa ba sai ta talauta ka. Sai ka je an maka gyara shekaran jiya 4,000, 5,000, gobe ma ta kunce ka koma makaniki ya ce, "A ai Alhaji da an ɗaure wannan shi kenan, an ɗaure 2,000." Duk kuɗin ka zai tafi gyaran mota. In an ce ka sayar, ka sayar, haba Volvo, haba, ai Volvo. Wato sai ta ji da kai. Saboda haka ba a so abu 100% sai dai Allah ta'ala. Shi kawai za ka so shi 100% daidai ne. To za ka so shugaba saboda abin da ka sani na bayyane. Sai kuma afuwa, ana yi wa shugabanni afuwa saboda abubuwa yana da yawa. Ba ma kamar irin wannan lokacin yanzu. Sai ka ɗauki mutum 30 kana shugaba ko kana gwamna ko kana minista ko kana sarki kana aiki da su, za ka ga a 10 a 30 ɗin nan bai wuce biyar ba ne suke so su taimake ka tsakaninsu da Allah. Yanzu ya za ka ji? Kuma ka riga ka sa su. To in ka ce kuma za ka cire su ka sa wasu, sai a tafi kuma ce baka da haƙuri. Ka ɗibi mutanen sati 2 wata ɗaya ka cire ka sa wani. To kuma ƙarshen zamani ne, ba zai zama duk wanda ka ɗauko ba Mutum zai zo ne yana kaman gaskiya, amma shi kawai ya samu duniya ne. Sannan kuma mu sani babu wani shugaba da zai iya hana barna duka, babu. Kuna Annabi sallallahu yana raye an saukar da wasariq wasariqatu, an saukar da magana haddi na suratul Nur akan zina, wazani wazani ya tuba. Hana wayannan laifukan gaba ɗaya ba abu ne mai yiwuwa ba, amma dai akan buge musu gwiwa, a kassara su, a takaita su. Amma hanawa gaba ɗaya kar ka tsammanin zai yiwu, tunda to a zamanin annabawa ma bai yi ba. Na karanta muku tarihin Annabi Isa yana masallacin Kudus, ya zo ya arwala ya zauna, sai wani mutum ya zo da kaya, jakuna, sai ya ji kaya guda huɗu, uku a ƙasa ɗaya a sama, sai ya tafi. Ana nan ana nan sai wani ya zo ya ɗauki ɗaya sai ya tafi yana kallon sa. Aka jima aka wancan mai kayan farko bai dawo ba, sai da aka ɗau tsawon lokaci tukuna. Yana dawowa sai ce, a jama'a, kayana huɗu ne, wa ya ɗau ɗaya ne? Shiru. Yana ta surutu. Annabi sai ya taso, sai ya ce da shi, kayan da ka ajiye ɗazu a nan a gabana na kallo? Shi eh, shi ne yawo, shi ne na ajiye. Ga wanda ya ɗauka wannan wannan. Sai ya ce masa, ba ni ba, ni ban ɗauka ba. Ya nemi wanda ya ɗauka kayansa. Sai Annabi Isa ya tambaye shi, ya ce, kai, idan nan nawa za ka karyata? Sai ya koma ya je zauna a kan dutsen da yake zaune. Wani tsoho yana tuka igiya haka, dattijo, sai ya taso ya samu wannan, ya ce, kai, ka je ka same shi ka ba shi haƙuri, Isa ne fa ɗan Maryam. Ya ce ba Isa ba ne. Ce a'a, ba ka gane shi ba ne, Isa ɗan Maryam ne, ba ka ji abin da ya tambaye ka ba? Ya ce idan sannan ne za ka ƙaryata? Sai je ya zauna, sai ruga da gudu ya je ya ce shi da Allah, ya annabin Allah, ka yi haƙuri, ni na ɗauka. Sai ce a'a, ka je ka kawo masa kayan sa tukuna. Sai ya ruga da gudu ya ɗauko kayan ya ajiye. Sai ya ce da shi, to kai kuma ɗauki kayan ka. Sai ce to na dawo da kayan, ka yi haƙuri. Ya ce a kai tafiyan ka. To ka gani, annabi ma yana zaune an ɗauki kayan wani, har ma kuma yana yin musu. Wannan ya nuna maka alama ne duk mai ɗaukan kayan da ba nasa ba yana da yanayi na musu kenan. To wannan kaga yana kallo ne fa. To kuma tunda annabi ne ko baya nan, ai zai iya roƙon Allah ya bayyana wani ɗauka. Kuma kaga sa'a ya ci, ba don ya yi sauri ba, kaga ko fushin annabawa Allah ba zai ƙyale shi haka ba. To don haka kullum shugabanci adalci ne kawai, adalci ko babu na kusa da kai, babu na nesa. Duk wanda ya laifi kawai laifi ne. Na kusa da ƙarshe, zaɓen shugabanni. Dole ne mu zaɓi shugaba. Wasu malamai suna maganan cewa na zaɓi Shagari mai na gani kaza kaza. To wannan duka ba bai kamata ka ɗauki abin ba haka ba. Idan kana ɗaukan abun a haka, to daman samun shugaba dole sai ka samu wani abu. In banda ka zo a lokacin da su ma shugabannin suka buɗi baka su ce za su yi kaza, za su yi kaza ba, ya ma za a fara wannan magana? Ai ba za ka fara wannan magana ba. Kamar zamanin da za a naɗa sarki, sarki zai ce zai muku gada, zai wannan ne? A ce da ke kawo ake ma fada ne ko? To don haka wajibi ne an samu shugaba wanda yake na ƙwarai a fita a je a zaɓe shi. Waɗansu ƙasashe naɗawa ake yi kamar Saudiya, kaga ba zaɓe ake yi ba. Wasu ne kawai ana kiransu kingmakers ne ko king mene. Kullum su suke tabbatar da gwamna da waye da waye da waye da waye. Sun tabbatar da sarki shi kenan, zai tabbatar da sauran. Zai tabbatar da 'yan sanda, sojoji da sauran. Haka kusan kamar mutane kaɗan ne haka. To kamar irin su Ingila kuma za a zaɓi 'yan majalisa a cikin su fidda mutum ɗaya ya zama shugaban ƙasa. Kamar Ghana ma haka, Republic of Ghana, su ma ba su da gwamnoni. Shi yasa za ka ga hayaniyansu da kwaramniyar siyasansu bai kai namu. Su minista ne na region kawai da chairman local government su suke controlling kowane province. Province suke da su. Kamar yadda ake cewa Plateau province, Bauchi province, Adamawa province, Kano province haka, Katsina province. To akwai mutum biyu, akwai mai kamar local government, sannan akwai minista wanda shi yana cikin gwamnati. Sannan kuma suna yin ministoci kuma wanda ba zaɓaɓɓu ba. Kaga bana ma an ce duk duniya ba wanda yake da minista irin Ghana, 106 ya naɗa. Minista 106. Ministoci manyan sun kai 60, ƙanana sun kai 46. Wannan 'yar ƙaramar ƙasa da bata wuce Bauchi State ba, ta yi minista 106. To mu kuma har yanzu na ga ministoci ma ba su yawa. To don haka ne shugabanci Wajibi ne a zaɓi shugabanci, don za a zauna babu shugabanci ba. To amma mutane mu, ka san mutum sai ya ji haushi a inda bai kamata ya ji haushi ba. Idan an samu shugaba sai aka samu akasi, to fushi za ka yi? To wai za ka yi fushi ne? Kun yi sa'a kun samu shugaba wanda ba na ƙwarai ba. Ka lallaba haka, ko kuma tunda akwai lokaci, su da su sun rubuta cewa shekara kaza za a yi, kaga shi kenan. Lokaci ya yi sai a sake lafiya. Amma dai ba za ka zo ka yi fushi ba. Idan ka yi fushi ka ce ba ruwanka da shugabanci, to kusan baka san ma damuwan kanka ba, baka san kuma damuwan jama'a ba. Domin ai da a cikin shugabanci ake samun na ƙwarai biyu, uku, huɗu, biyar. Kuma ma yanzu ai kamar mu muna ƙarshen zamani ne ma, muna da ƙurbus sa'a ne. Ba zai wace kowane shugaba ka ji shi zanzan ba, kamar yadda mu ma da muke cikin ƙasan ɗin ba zanzan ɗin muke ba. To amma dai mutum ya dunkule ce shi ba zai sake zaɓe ba, shi da iyalansa bai ga ranan ba. Ni na ga wannan ba haka ya kamata a yi abun ba. Ya kamata ne dai a je a yi shi iya yadda za a iya a yi shi. Wani kuma da muka yi wannan wa'azin ya ce mini, to ai ko kun zaɓa ma za a canja. Wani zai ƙara lissafi ya ce ya ci ba wanda kuka zaɓa. Na ce to wannan kuma wani abu ne daban wanda ya wuce sani mafiya yawan mutane. Wataƙila shi wanda ya canja zai iya gane cewa shi ba shi ya ci ba, ya ƙara ya zama. Amma kai dai alaika an tas'afa wa laysa alaika idrakan najah. Cewa sai an ci nasara ba aikin ka ba ne. Kai dai kai abin da ya dace da shari'a akan kalma na shugabanci. Don haka Islam bai yadda ba mutum ya ce shi ba zai zaɓi shugaba ba. Kowa aka ɗora duk ɗaya ne. Ni ofishin wa ma nake zuwa? Wa ya ce dama sai ka je ofishin wani? To ai ofishin ba zai ɗauki mutane ba. Yanzu duk 'yan keke napep da duk masu noman albasa nan duk a ce za ta fi ofis. Abin da zaka zuwa ofis yayi yawa, mutane ne yawanci kana kallon mu haka, kowa baya so ya motsa ya nemi kuɗi, kowa ya fi so ya samu abin da ake kira easy money. In ba haka ba wani ma da bai kamata ma da mai je ofis ba. Ka taso kana yaro, ka ɗan yi karatun ka, alhamdulillah, bai yawa ba ya yawa, ga sana'a hannu, ga kasuwa kana yi. To menene alakanka da ofis? To wani lokaci kuma za a zo a naɗa muku mutane ma akan ofis wanda su ma ba su so ma je gidajen su. Mutum ne ya zo an bashi yana minista ko yana wani babban mukami, maimakon ya alheri, tunda akwai alheri a ofishinsa, kyautata mutane saboda ya taimaka wa gwamnansa, gwamnan ya farin jini, ko shugaban kasansa ɗin kuma ya ji dai yana da mutane, babu. Wai in layya ya yi ma ko rago kake so a je ka kai shugaban kasa, wannan gaskiya ne? Me aka yi aka yi rago? To saboda haka alheri da tare damuwa da isar da saƙo duka za ka tara yana yin abin nan. Wani abu ma bai kamata ma a je gun gwamna ba, ya kamata wani kwamishina ko sakataren gwamnati ya ko wani PA ya gama shi ya gyara shi a unguwa. To duka ba za su yi wannan ba, kowa sai naɗa hannu ya zauna. To irin wannan ne shugabanci wasu mutane za ka ga yanzu suna kakkaucewa. A Nijar an je an samu wani an ce ya zo ya gwamna wata jiha, ya ce baya yi. Su dama gwamna a Nijar naɗawa yake kamar Faransa ne. Constitution su irin na Faransa ne, su ba a zaɓe. Sai aka ce ya tsaya sanata, ya ce a'a, shi sana'a sana sai da mota ya fi masa. Tunda ba a samun kuɗi a ciki. To an neme shi gwamna nasu na Dosso, a'a. Ya zo ya sanata, ya ce a'a. Ɗan jarida ce saboda me? Ya ce a shi gashi yana kawo mota ya sayar ya fi masa. To ina ganin ba a samun kuɗi da yawa ne. Kuma a Kenya ana kallon talabijin ana hira da wani cewa an tsaye da shi da a garin su zai tsaya sanata a Kenya wancan zaɓen da aka yi wa Uhuru Kenyatta. Sai ya zo ya ce da su ya kawo wani farfesa, ya ce a zaɓi wannan, dama malamin sa ne a university. Shi ba zai tsaya ba. Da ya gama magana zai fita, ɗan jarida ya tare shi. To ka ce ba za ka yi ba saboda me? Saboda ba yin adalci ne? Ya ce a ana yi. Ya samu aiki a kamfanin Shell ne a Najeriya a Port Harcourt. Yanzu yin aiki a kamfanin Shell a Port Harcourt ya fi yin sanata a Kenya, ya ce ya fi ba sau ɗaya ba ma. Da a ce kana sanya ne sanata a Niger ko a Kenya ko a Kamaru, gara kana kamfanin Port Harcourt nan kana PA ya fi maka. Ka san PA ɗin akwai mai zafi a zafi haka mai ɗumi. To ka duba ka gani wanda ya zaɓi aiki a wani kamfani ma a wata ƙasa a kai, saboda in aka mai da shugabanci samun kuɗi ne za a samu rigima. Yanzu kai bai baku mamaki ba a ce ciyaman local government mutum 40 suna nema. State assembly Mazaɓa ɗaya mutum 37, kaga yayi yawa. Domin wannan yawan zai sa a samu gaba da yawa, kuma sa kuɗi a ciki. Ai an ce a duniya babu National Assembly most expensive a duniya kamar namu, babu, wanda ana ware musu billions, kuma kafin lokaci ya yi duk an yi budget ɗin ba koko. Da dalili shine in kuɗi ya yi yawa, kai ma ka sa akwai rigima a wuri. Amma yanzu da za a mayar a ce allowance ɗin sanata a wata bai kai miliyan 3 ba, kaga abin ya yi kyau kenan. To za ka tarar da sanata ma yana Mararraba unguwar. To miliyan 3 kai suka zo da jabi yawa, za ka dawo wajen maye, kaga shi kenan. Sai ka samu sanatoci kamar 40 haka a Mararraba. To kaga wawan abin zai sauƙi. Sannan kuma shi shugaba ana so ya zama ya ji da nauyin damuwar mutanensa, har abin da ba zai iya yi ba ya yarda cewa nauyinsa ne, amma ba zai iya ba. Kada ya ɗauka kamar babu ɗan ne, domin zaman shugabanci akwai nauyi da yawa kai. Domin baka iya sawa, baka iya hanawa, akwai abin da zaka iya sawa kuma zaka iya hanawa. Ko da irin shugaba ne kuwa. Yanzu kamar gidan mutum ne, to abin da zai shafi zai cutar da iyalinka da ɗanka, sai a ce da ba za ka yi hanawa ba. Ba zai iya hana yaran gidansa ba, ba zai iya hana matarsa ba, ba zai iya hana mai wanki da guga gidansa ba. Wannan kaga shari'a ba za ta yarda ba, hankali ma ba zai kama ba. Dole ne akwai abin da za ka iya hana. Kamar da hadisi ya ce, duk wanda ya ga munkar ya hana, in bai iya ba ya faɗa da baki ko kuma ya ƙi a zuciya. Kana aiki ne a ofis, sai aka baka wani abu a takarda ka je ka buga kwamfuta, sai ka ga abin nan ba daidai ba ne, ba za ka iya hanawa ba. Kawai sai ka je kana bugawa kana zage-zage, aikin banza, wannan ƙasan haƙi Allah kiyaye, ai dai Allah ya sani, ni dai ban goyi bayan wannan ba. Sai ka buga ka je ka ce sa na gama gashi. Eh, to ba za ka iya hanawa ba. To wani kuma surutu ma bai isa ba. Yanzu a wani wuri in za a yi wani abu ma sai dai ka yi shiru. Idan ka zo ka ce dan me za a yi kaza, sai a haura wani wuri a faɗa maka illa. Shoge don mun bar shi Abuja ko ito ina ne ake rigima? Inda ake rigima Borno ne da Niger Delta, sai tura ka, ko kuma tura ka ta wajen Bayelsa. Bayelsa wata local government ne, daga ita sai ka shiga Kano. Sauro ma ya ishe ka Bayelsa. To kaga irin wannan, ko kuma ma su sama ji a kulle gaba, ko su sama a riƙe promotion ɗin gaba ka shekara 6 ba ma promotion ba, haka kurum. Ko ka ce a ce wata madam ne ta ci, a madam ɗin kuma suna da yawa. To kaga irin wannan, tunda in ka faɗa bai hana bai sawa, sai kai shiru. Allah ya san abin da ya fi ƙarfin ka ko baka faɗa ba. Yanzu mutum ya je lahira, Allah ya san mustawanka daidai da kai, Allah ya sani. Hatta cikin ibada yanzu ya kamata a shekara guda kai sallan ka 100 a samu 60 ko 70 jami'i, sai da kira ka samu 20 jami'i, kaga ka kasa da yawa. Allah ya sani. Wani kuma a shekara in ya samu a sallah 100 20 ya jami'i, ya yi ƙoƙari. Allah ya san iya ƙarfin ka, Allah ya san wannan. To kaga bai kamata ba ka riƙa yin baya baya. Hadisi ya ce la tata'akkaru fa yu'akhkhirakum Allah. Kar ku dinga yin baya baya harkan addini har Allah mai da ku baya. Kana son ka dawo gaba ma ka rasa. Kuma yanzu in ka duba ko masallaci, waɗanda ke zuwa kowane masallaci su samu sahun farko su ne ake gama sallah su yi addu'a suna nan. Waɗanda ba su zuwa dama sai sun tabbatar an fara ji, sun fara ji an gama fatiha, za ka tarar su ne suke zama a baya, kuma su suke farkon tafiya da. To me ka gwada ka gani yanzu, inda za ka zo da wuri, kaga za ka zo na farko, za ka samu kai nafila. Bayan sallah kana iya yin nafila kai addu'a sannan ka fita. Wani kuma yanzu bai zo da wuri ba, bai nafilan gaba ba, bai ba, ana salamu alaikum yana wa alaikum assalam ya ɗauka duma tasbihi ma ba kuma, ko kuma kawai ana salamu wa alaikum assalam ya tashi. Eh, ai kana bugawa ina shiga sallah ne. Amma yanzu mun gama, mu je zuwa. Me mu je zuwa ce? Wayan nan tun ba san za a yi wayan nan ba ake biyan buƙata a Najeriya. An yi ma'aikata, an yi masu kuɗi, ko ba yi ba? Masu waya kawai sai wai na gaya muku 1968 muna karatu a Damaturu, sai muka je yadin kukuwa, akwai ɗan uwan mu a wurin, malamin mu ya kai mu. Muna zuwa muna yara muna kallon waya a fil a railway ta wundu haka ana inda ake bugawa nan. Tun mutum yana koran mu sai ce kai ko yaran kawai ne? Muce eh, ce ku zama so kusa. Sai mu zo muna ga yana bugawa yana sai ya ɗauka ya magana ya ce.
Can sai ce, "To ku tafi, bature mai kusan zuwa." To har aka waye gari, ni ma nan na yi waya kuma irin mai saukin nan. A gani ka tan ranar na manta a banki, wani yaro ya biyo ni da shi. In ce, "Yaro, na gode." Ya ce, "A haba Alaji, yanzu wannan waya da mutum ya ɗauke ya tafi da shi, sai dai dama yana son ne kai asaran sim." Ni ce, "A'a, ana saya." Ya ce, "To yanzu nawa za a saya?" Ko 2,000 da haka. Ya ce, "To ba ka ji ba." Don haka ne shugabanci wani abu ne wanda za ka iya abin da za ka iya yi. A zamanin 79 wani ya je yana campaign, ba na son faɗi sunansa, a wajen campaign ne da ya je Sokoto, ya ce in ya ci zai masa famfo kula. Kai daga waje wannan kasa yau zai yi ba, sai ana yi ana ta. To wani lokaci yin alkawari abin da ka san ba zai ba, ba daidai ba ne. Maimakon ka zo ka ce kana da ajanda 20 ko 100, ka ja ka ce biyu ko ɗaya, me a ciki? Janar Suharto na Indonesia ya yi mulki 69 ne ko 68, ya zo ya bari wajen 70 wani abu ko 80 wani abu, early 80 ya bari. Babu abin da bai yi wa kasan ba. Ya yi musu alkawari zai kai kwalta a ko'ina da lantarki, kuma ya kai. Sa'idu Muhammad ya yi ambassador a Indonesia, ya ce mini kasan ba sa mantawa da shi, kullum juma'a na masa addu'a kamar shekaran jiya ya mutu. Kowane gari ya kai kwalta, kuma an kai wuta, ba su san janareto ba. Da ya je embassy su da aka gabatar masa da komi, sai ya tambayi consulate general din shekaran da ya je, ya ce, "Ya maganar janareto ba kai ba?" Sai su fashe da dariya gaba ɗaya. Suka ce wannan ya ce ai shekaransa 6 na, wannan ya ce 7, ya ce ai ba san ba maganar janareto na kasa, wutan mai yayi yawa, me ya ce? To saboda haka ka duba, ba mutum ba ne wannan Janar Suharto, shi shekara 35. Akwai Sunarto wanda ya biyo bayansa, shi ma 28 ne, suka gyara ƙasa. Iyakar kuma ba iyaka. Saboda haka mu yi haƙuri, mu yi addu'a, wala Allah mu ba za mu ɗebe tsammani ba, wata ran za a zo a samu. Balle kuma asibiti kuma ya sa karatun likita kamar dole, ɗaya ɗaya family da ba su da likita. A me a ciki? Amma yanzu a zo ka zo asibiti a ce nasu ba ta likita ba. To saboda haka ci gaban ƙasa haƙuri yake. Shugaban Kim Jong Un, wannan yaro mai kama da Yajuju na North Korea ɗin, ba ku ga irin askin sannan haka ba? Yana yin aski kamar helicopter zai sauka. To babansa fa ya yi sealing ƙasar ne haka, kewaye kewaye da ya zama shugaban ƙasa, ba abin da ke shiga. Kana boda ka bar wani abu ya shiga ba daidai ba, akan ranka da ran da rai zai rataye ka. Coca Cola kawai aka zo India ana son Coca Cola, ya ce bai yarda ba a kawo Coca Cola wata ƙasa jirgin ruwa. Aka ɗauko scientific ɗin Coca Cola aka kawo su ƙasa. Ya biya su suka koya mutanen ƙasansa a ƙasa da wata 17. Ya sallame suka koma. 'Yan ƙasar suke yin Coca Cola, bai yarda ba. Komai sai a yi shi a ƙasa. Ya ai ba za mu ci gaba haka rana ake ci gaba. Na yi magana da wani tsohon IG, ya ce ya je da Sardauna aikin haji last kafin a kai Sardauna. Inda yake da kwalta kawai ce cikin garin Jidda ne. Daga Jidda zuwa Makka gargada ne. Da ya zo ya koma da zamanin Yakubu Gowon, shi da Hassan Usman Katsina, sai ya mamaki ci gaba. Da ya zo ya koma kuma a zamanin IBB, sai ya ce anya wannan Jidda ce kuwa? Ha, me a ciki? Su ba mutane ba ne su? To saboda haka haƙuri za mu yi ta addu'a, kuma mu ne za mu gyara. Domin mutumin America ba zai zo nan ya gyara mana ba. To in ana so shugabanni su yi aiki, na farko sai su kauce ma ƙarya. Idan aka bar ƙarya za a ci nasara. Amma a zo a tara mutane a hau high table a karanta abubuwa takwas, tara duk ƙarya ne kasa. Bature da ya kyamaci ƙarya, baka ga yanzu ƙasansa ya ci gaba ba? Ba sauro yanzu, ba kwalta, ba gargada. Ka je ka gani. Yanzu abin da ake yi a America nan da akwai ƙarya, aka ga ba zai yi ba. Mutum ya zo ne yanzu bai harba bindiga, harba mutane ya gudu, ba zai tsira ba. Ko ya kashe kansa ko a kama shi. In akwai ƙarya, abokinka ne ya yi wani cika san fa na ji ko da Allah shiga gidan nan zancen banza. Yadda muke da kai, ana zuwa da Allah wani ya yi nan bai nan ba haka yayi, ba shi kenan. A to, amma to me sai ya kashe kansa ko a kama shi? Sauran ƙasashen haka ne? Saboda ba mai cewa bai ganka ba, babu. Farfesa ya ce yana Ingila, ya jima Ingila har ya yi aikin security, daman can tsohon ɗan sanda ne. Daga ni Nuhu ya watsar ya ta karatu na law na duniya. Ya zo ya shiga irin ya ake kiransu Interpol ne ko CIA. Ya ce wata rana suna wani checking a London fa, mutum ne fa da 'yarsa a gaban mota ya zo. Sai suka ce masa, "Kana shan giya ne, ka zo da gudu. Dubi yadda ka tsaya ka tada kura." Sai ce shi baya shan giya, bai taɓa sha ba. To akwai wani abu wanda su security suke da shi, sai su baka a Ingila, sai ka fura haka.
Sai ka ba su, in ka sha giya za su gane. Da ya buɗe gani ce, "Haba gashi kana mana musu." Sai ce, "A'a, gaskiya ne, lalle yana shan giya, wannan yarinya ba lafiya." Shi ne zai yana rushing ya kai ta asibiti. Ita kuma yarinya sai ta buɗe baki tana gaya wa 'yan sanda, ta leko ta glass haka. Ta ce, "Abinda daddy yake faɗa nan ƙarya yake, lafiya na ƙalau, ba asibiti za mu je." Farfesa ya tsaya da kallo. Yace, "Shekaran ki nawa?" Ta faɗi shekarun da bai kai 10 ba. Babanta ya mata ƙarya don ya samu ya kuɓuta, ta ƙi yadda. Ta leko haka tana gaya wa 'yan sanda. Ce ƙarya daddy yake. Lafiya na ƙalau. Kuma ba asibiti za mu je. Ba yanzu kai ne nan sai ka kama dukan yaro. A haka ne ma. Saboda haka idan ba mu ajiye ƙaryan nan ba, ba za mu yi mu ci gaba. Daga Bakara zuwa Nasi, wailun yawma idhil lil mukazzibin. Ƙaryan nan yayi yawa. Yanzu mutum ya zo yana gaya maka abin da kai ma ka san ƙarya ne. Ta yaya za mu ci gaba haka? Ya za ka, ta mutum ya zo yana baka labari ba, kai daga ji kai ka san yayi ƙarya ne. Za a yi kaza, ya za a yi kai gwamna kai ajanda 40, ajanda 30, ajanda 17, ajanda 747, ya za ka yi wannan 700? Shekara nawa za ka yi? A shekara 8? Ka san wannan ba zai yi ba. Ai ko shekara 50 aka baka ka iya wannan ne? Kuma menene ma sai kai wani alkawari, kai kai aiki mana kawai. Su Sardauna alkawari suka yi? Suka ce sun yi wa ƙasa rantsuwa za su yi gaskiya, za su yi, za su yi. To yanzu ka duba tun da aka mika mulki na fa 99 na zuwa yanzu, wai basic salary ma a yi mata matsaya ma an gagara. Wanda Field Marshal Idi Amin a Uganda ƙasa da shekara 2 ya daidaita albashi a cikin shekara 6 da yi. Kurum a zauna a ce za a iya biya wannan a biya ba. To akan jayayya za mu dinga yin, ya kamata ne dole sai mun nemo inda gaskiya take. Alqur'ani ya ce fa, wato, ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Ka ji tsoron Allah kuma ka yi abokanai da yan uwa masu gaskiya. Da yan lokacin sallah ya magana ba. In ma baka da gaskiya, to kai dai ma'as sadiqina ka ce ma. Domin in baka da gaskiya, abokin ka bai da gaskiya, kaga in ka shiga ba mai belin ka kenan. Domin shi ma ana neman sa. Yawa, yana zuwa ce ma da laku haɗa su. Saboda haka gaskiya nan wani abu ne. Amma yanzu hata a neman aure mutum ba zai faɗa matan gaskiya ba. ‘Ya'yansa ma mutum zai yi ‘ya'yansa ƙarya. To in kana wa ‘ya'yanka ƙarya ba za su tausaya maka ba. To balle kuma a ce ma'aikatan ka kuma. Ka yi wa ‘ya'yanka ƙarya za su tausaya maka. Sallah ya yi baka da kuɗi kace bari ka je Lagos. Akwai abokin controller custom a Tin Can Island. Ka samu miliyan 1 a dawo. Wanda zai iya samu miliyan 1, ya za ka tausaya masa? Ba mu da kuɗi, kun ga babu ba. Wataƙila mu ko za mu yanka rago ko ba za mu yanka ba. Sarkin Kano Aliyu yi sallan Idi fa yau mutane a Kano. Sai ya miƙe. Ya ce wanda yake da rago ya yanka. Shi bana yana dawowa gida ana ta kawo rago. Ya ce ai ba bara ne ba. Kuma na ragonka. Ne ba rago ne, na ga yadda akwai masu jira su ga an yanka ragon liman ne babu. Ai za ka kawo masa rago, ba bara yi ba ce. Ha, me a ciki? To saboda haka ita gaskiya. To yanzu misali ɗauki zakka yanzu. Kamar yanzu Najeriya, in shugaba ya zakka, haka ma'aikatan duka za su. Yanzu sai a Najeriya sai aka waye gari ma waɗanda suke layin mu ma manyan malamai suna da kuɗi ba sa yin zakka. To yanzu ya za ka ji daɗin wa'azi akan zakka? Amma me ya sharaɗin zakka? Ba sai ka ajiye shekara ba. Ko kana samun biliyan ne, in dai kafin shekara babu ka kashe ta, ba mai cewa kai zakka. To amma kana da kuɗi ba kai zakka ba, ga gidajen haya, ga miliyoyi. Yanzu zamanin mulkin IBB, ka ce wasu malamai ba samu kuɗi ba, ko da dai ni ban samu ba. Yanzu zamanin Jonathan nan, ka ce wasu malaman ba su camke ba? Kamar ka san ba zai ba. Ko da dai ni ban camke ba. To amma don me ba za su yi magana kai ba? Shi Alƙur'ani ai ya ce matan annabi ma su yi zakka a cikin suratul Ahzab. To ba wanda zai fita kenan. In dai ka kuɗi ya kai nisabi sun shekara, kai zakkan su kawai. To a sai malaman larabci suka ce a darasul fi'ili ashaddu ta'siran min darasul qawli. Wato yanzu malami ko liman babban attajiri ya cire zakka ya raba mutane, a tasirin wannan ya fi wa'azinsa. Allah ya fi. A je a gaya minista ce ranka da jiya mun fito gidan shek ya ba mu zakka 20,000 20,000. Wallahi ya fi ya zo ya minista wa'azi. Darasi na aiki. To haka, don haka sai mun bar ƙarya. Shugabanni na suna son su burge mutane, yanzu mutum ya zo fa kuɗinsa kaɗan ne, saboda yana so ku yarda da shi, sai ce maka ai shi chairman local government.
Ai a Lagos yana da wani shaya wajen na miliyan 70, ya burga ku ya ɗur mene ne wannan? To zama shugaba sai ka ci kana da kuɗi. Qualities ɗin shugabanci ba magana kuɗi a ciki. Amana, riƙon gaskiya, haƙuri da kuma tausayi da kuma tsare ibada. Mutanen da dama za su duba dai dukkan su su ajiye kawai. Ba amana, ba wannan, ba wannan, babu. To mu yanzu ka kawo mutum za a ba da kyau, to nawa nawa ne zai ba mu tukuna? Kaga mu ma kanmu kawai kamar mun saya damuwa ne. Domin yanzu ya zan yanzu in kashe miliyan 5 in zama kansila? To kuma in na ci kasan zan fara ne returns kan sai na mai da kuɗi na tukuna. Kada a zo a yi kuna kwana ciki. A in an yi kuwa zai mai kuɗin ka. Soja bai san wannan shirmen ba. To don haka addu'a za mu yi ta yi yan uwa musulmai. Kuma nan ya kamata in takaita. Muna da yan uwa da yawa da suka rasu. Muna yi musu addu'a, Allah ta'ala ya gafarta musu. Akwai wani ɗan uwa da yana gaya min a masallacin CID headquarters da muka je surukarsa ta rasu a nan, amma an kai ta gida Lakwaja za a mata sallah a can. Muna yi wa hajiya addu'a, Allah ya gafarta mata. Shugaban kwastam, Kanar Hamidu Ali, matan shi ta rasu kwanan baya muka jana'iza, ta yi dogon jinya. Muna yi wa hajiya addu'a, Allah ya gafarta mata. Yara da ta bari, Allah ta'ala ya yi musu albarka, Allah ta'ala ya raya su. Muna roƙon Allah ta'ala wannan zaɓe da yake gabanmu, Allah ta'ala ya sa a yi lafiya. Wannan zaɓe da yake gabanmu, muna roƙon Allah ta'ala a fara shi lafiya, a gama shi lafiya. Kuma muna roƙon 'yan siyasa waɗanda ba su ci nasara ba, Allah ta'ala ya taɓa zuciyarsu, ya zama sun rungumi kaddara sun yi haƙuri. Shi yasa a hadisi annabi ya ce, "Wa man lam yu'min bil qadar ahraqahu Allahu bin nar." Duk wanda bai rungumi kaddara, Allah zai kona shi. Shi kuma kaddara abin mamaki ne. In ya shafi wani ne zaka ce, "Me faru?" Wallahi yana nan ransa a ɓace, wai bai samu ya aure yarinyar nan wani abu, to ya rungumi kaddara mana. To inda kai ne zaka ji zafin da ba shi haka kaddara yake. Inda wani ne zaka ga kai ma sai ka masa wa'azi. To dole ka rungumi kaddara. Don ya ce ko wani abu bi kadar ne kawai. Inna khalaqna kulla shay'in bi qadar. Lokaci da yanayi da yadda zai faru. To dama Allah ce zai jarraba ka. In daɗi ya zo jarrabawa ne, ka rungumi kaddara. To me zai sa ba za mu rungumi kaddara ba? Yanzu dubi faɗa da ake ana kashe mutane da muke samun labari ne da gaske. Mutum don kawai zai samu ya zama kwamishina za ka sa ana kashewa? Ko kuma don a ce gwamnatin wani ba a zama lafiya, za ka je ka ba da kuɗi a kashe wani, a ƙona wani wuri? Ka dubi kabari ba. Yanzu ka je makabarta ko ka je jana'iza ka ga yadda kabari yake ba, ka dubi yanzu mutum na da ciki ko mace mai ciki ba, ka ga yadda ake samun mutum, wani ma sai an dan ƙara ba, sannan zub sai ka fada ciki. Kai yanzu wannan wurin ne za ka zo ka kwashi wannan kwashi kwashi, ina za ka je da shi? Kuma kafin ka mutu, Alƙur'ani ya ce, "Summa radadnahu asfala safilina." Kaga mutum fa yana tsaye haka cak, ko kuwa bayan shekaru za ka ga sun koya haka, kamar yana duba wani abu. Da fa ka ga haka ruku ne. Allah, sandan ma ba zai iya tsaye da sandan haka ba, haka ba. Babu sandan ma haka yake janta. Kuma ai ba fara sanda don a ja ba, ja ta ake yi ne, za ka tokara ne taimake ka. Ka ga mutum ya sunkuya haka kamar yana duba wani abu ya faɗi ne. Inda za ka ce tsaya haka cik an baka Abuja, Allah bai iya ba. Ba maganar miliyan ake ba. Ya tsaya haka kurum ba zai iya ba. Kuma da farko za ka ga mutum ya soma karkacewa, kaji ba zai yarda ba. Ya soma sunkuyawa haka. Wato sai ya ɗauka kamar gaye ne, kamar yanga. Sai ya sa hulansa haka. Ya kake tafiya haka? Wai wannan ƙasar kawai. Wato yana wani yanga. In baka gane ba za ka ga kamar ado ne, kamar gaye, kamar rigima. Sam tsufa ce kawai. Har ya kai lokacin da bai isa ba ma, dole sai ya yarda kawai. Har ta kai lokacin da ma ba zai iya tafiya ba. Allah suna nan da yawa. Ko kuma ka ga mutum mai aikin ƙarfi haka, ya zo tafiya ma da ƙyar yake haka. Da zai ɗau buhu ba, da gudu ya je sa mota. To wanda ya mai da kai haka nan bai da iko a kanka ne? Ya ce radadnahu asfala safilina. Sai ka kasa kasau. Sai ka kasa da yaro yake. Domin yaro kullum ana sa masa hope zai girma ne, zai ware, zai iya tafiya, zai miƙe, zai yi gudu. Kai kuma ba mai sa maka tsammani. Shi yasa aka ce tunanin da yara suke wa iyayensu ba shine dan babanka ya maka ba. Shi babanka kullum kana shirme so yake ka girma, sa maka wando ka yana ga wata ran dai zaka ɗinka wandon ma ka sa.
Duk abin da kake yi da ana kallon talabijin ka ɗauka ka fasa ko ka ɗauki remote ɗin ka watsa, duk a ta nema. Ana ganin gobe dai zaka nutsu ne ka zama mutum. To amma shi yanzu wai mutum da an zo an ce da shi baban kama ba ya tafiya ba sai a zaune. To kawai shi yanzu zaka ga yawancin lissafinsa kawai wataƙila ma ya mutu duk sai a huta shi kenan. Ko sai daga kawo mutuwa kusa. Shi kuma baban ka bai taɓa kawo mutuwa kusa ba, Allah kuwa. Maman ka ba ta kawa. Kaga yaro ciki ya kumbura da ta zo yin kashin na fa ta yi a jikinsa, amma daɗi take ji tun da yanzu ya samu sauƙi. Yanzu kuma wani da za a ce ya je ya wanke kashin baba, za ka ransa ya ɓaci. Sai ka yana ƙoƙari ya kira ganinsa, eh, ina kuke nan? Ku je mana, daɗi ya yi kashi, ku je mana. To abin mamaki, shi ƙoƙari yake kawai ya kauce haka kawai. To gara ma mu na musulmai ma, in ka tafi ƙasashen Turai na Yahuda ba za ka so ka ji ba. Da mutum ya ga babansa ya tsufa nan ya dami shi, dama akwai gidajen tsofi, sai ya kai su wurin. Sai ranar Mother's Day sai je da fulawa. Fulawa, "Mommy, goodbye," sai a je mata fulawa. Ya tafi kenan sai matansa. Duk wani da baban ka ya maka kawai sai a fulawa. Fulawa banza, fulawa. Wannan shine mutum ya zama dakare. Akwai abin da Fulani suna kira dakare. Allah ya sauke. Muna roƙon Allah ta'ala wanda ya wannan masallaci, Allah ka saka mashi da alheri. Waɗanda ke raya wannan masallaci da sallah ko da kuɗi ko da shawara, muna yi musu addu'a, Allah ya saka musu da alheri. Waɗanda suka canja unguwa ko suka mutu ko suka yi transfer, muna yi musu addu'a, Allah ya tare da mu a cikin wannan lada. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo mana sauƙi a fitina da ke North East na Maiduguri. Allah ta'ala ya ƙara kwantar da wannan. Wanda duk abu ya zafi, Allah na iya kwantarwa ya sanyi. Mutanen mu nan Zamfara ba za mu taɓa mantawa da su ba, da irin wajen Birnin Gwari nan. Amma dai alhamdulillah abubuwa sun nan kwanta. Kuma mu ci gaba da yin addu'a, kun ga abubuwan suna kwanta. Kuma da gaskiya magana akwai siyasa a ciki. Ka dubi da aka rubuta magana Fulani wannan ma. Kashi yanzu an yi shiru. Shi ma gwamnan Benue ya yi shiru. Saboda an kakkama mutane ba Fulani ba ne. Ba su ma jin Hausa ma, sai yare, sai Turanci. To kaga irin wannan kullum dai a yi haƙuri. Amma ya za a yi ne a ce wai Fulani shine damuwan ƙasar nan? In kana nufin Fulani jeji ba, sun fi kowa kuɗi. Saniya 100 nawa za ka sayar ka je haji? A'a, saniya nawa za ka sayar yanzu ka sayi mota ga ta can a saye? Ya mutum yana da arziki zai so a yi rigima. Yanzu ka zo ka aje mota nan, ba mota nan. Sai wani ya kawo duwatsu sai ka ɗauka kace to ai jefe jefe don uban mutum. To yanzu aka fasa ma whisky nawa za ka biya? To a sai baya so a yi jefe jefe wanda ya aje mota. Ko kuwa ran da wani ya ce ran da aka yi bom a Force Headquarters yana wani wuri, sai ya ce da kaninsa, "Da Allah kai sauri ka je ka ɗauke mun mota." Da ya zo ya ce ai an hana shiga. Ce to shi, to ka duba ka gani. Shi ce aka yi kai bom ya tashi fa. Sai ce da ɗan uwansa ya sauri ya bar motar sa wuri. Dama ya aje mota yana ga wurin security ne. To security ta tashi. A ɗauke motan, a sai kaga bai son rigima kenan ai. Ya za a yi wanda ke yanzu kana da shago a nan yanzu sai ka ce a yi rigima. To yanzu kaga ko ba a kona ba, in aka daka wawa, wani ya zo ya kwashi Coca-Cola, wani ya kwashi Sprite, wani ya kwashi Mirinda, ni kuma in zo in kwashi Five Alive. Ai kaga kafin ka mayar, ai zaka zama abin tausayi. Sai kuma su malam da suka riƙe mana masallaci, zama liman yana bukatan haƙuri. Domin abu ne wanda yake na yau da kullum. To kuma ba zama liman ɗin ne kawai kuke buƙata ba. No, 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 a raya wurin. A raya wuri. Kana iya zama liman ba a raya wuri. Ko? A raya wurin. Raya wuri shine abu ne wanda za a yi shi kullum. To kaga wannan sai ka ɗauke shi ibada ne. Kuma sai Allah ta'ala ya kawo maka taimako. Mutane da yawa sun yi karatu da yawa ba su iya riƙe masallaci. Mutane da yawa sun yi karatu kaɗan ba su iyawa, domin harka ce tare kana yi da jama'a. Shi kuma harka da jama'a yana bukatan ka roƙi Allah ya taimake ka. Kuma harka ce wacce take ta lada. Ba a tara mutane haka a bar su, zai sai ana yi musu wa'azi. Ga sunna, ga wannan, ga wannan, a ta karantar da mutane. To in ana karantar da mutane za ka ga waɗansu abubuwan ma, in ana yin wa'azi a ƙasa, wani abu ma da mutum yake, mutum bai sai faɗa ba. Yanzu nan muna cikin jirgi muna dawowa daga umra, daga aikin hajji, sai na gaya wani mutum, na ce masa, "Kai, a littafin ku, sharhin Yaƙutatul Farida, kun ce idan mutum yana yin Tijjaniya ya kai matsayin hakika, zai iya ƙin yin sallah da azumi, zai iya shan giya, ya yi zina da kowace mace, kuma yana daidai da musulmi, ya ma fi wanda baya yi."
Sai ya shiru, sai ya ce mini wallahi waɗanda suka rubuta wannan abin sun cutar da mu. To kaga shekarun baya musu yake yi, amma yanzu ya yarda. Ka duba ka gani, ba wa'azin da ake yi ne. 1982 da malam ya magana hakika nan suka yi ci a kansa. Gum ya ce hau za a ce musulmi a ce zina halal ne a wurinka, ka kashe mutum, ka sha giya, ba sallah, ba azumi, ba sallah, kuma a ce kana musulmi saboda kana yin zikiri. Wani zikiri ne wani suka yi ci a kansa a jaridun gaskiyar nan. Akwai jaran da ake bugawa a Zaria, Amana. Kaga to ka duba ka gani. Amma yanzu kaga na masa magana a cikin jirgi, da mun tsokanansa ne, ina so in gani ne yana wancan lokacin ne. Don mun taɓa zuwa da shi muka yi maulidi a ƙofar Sheikh Modibo Zailani, a lokacin yana kan wani abin. Da na gama karanta masa sai ya ce mini ai waɗanda suka rubuta wannan wallahi su suka bata dariƙa ba, su suka sa maki gina dariƙa. Kaga ya yadda kenan. Sai na ce to ku fito mana ku ce bai yi ba kawai ba ya za a ce kana musulmi? Ko kuma yanzu kamar salatul fati, wannan salati da bata wuce shafin nan ba ce tafi alqur'ani, har wannan hankalin da zai kama alqur'ani nan izu 60 da to a sai mutane Maiduguri sai a ce ku daina karanta alqur'ani kawai, ku haddace salatul fati. A haka ne mana alqur'ani ka ce akwai abin da ya fi shi, ai bai kamata ma bakin ka yadda ya faɗa ba ko daga waye ke, domin mai magana wawa na ai mai ji ba wawa ba ne. To irin waɗannan abubuwan kaga in ba ana yin wa'azi ba sai mutum ya ɗauko ya je wani wuri mai yana wani bayani a kai. Menene damuwanka za ka dawo ka ce mutum ya sha giya, mutum ya ƙi sallah? Wani malami a Jos, mutumin Ghana ne a Jos, ya rasu yanzu ya, amma babban malamin jama'atu ne. Wato sai aka yi waya, ana amsa waya layi kan magana maulidi. Malam, muna so ne a ba mu aya, ka gaya mana a wace aya, wace sura aka kalmar maulidi babu a cikin Alkur'ani, babu a hadisi. To da ya ga an takura shi sai ce ku saurara, haka yake maganarsa, mu da muke yin maulidin ba mu da hujja, kuma da kuke hanawa ba ku da hujja, an yi can cas. Sai mai karanta tambayoyin ɗan jarida shi, ah mana yaya haka? Sai ce to yanzu kai Adamu, sunansa kenan mai karantawa, a ina ka gani cewa kada a yi maulidi? Ba ina ka rubuta. To kuma a ina aka rubuta a yi maulidi? Saboda haka mun yi cancaras daga yau, kar wanda ya sake buga mu waya. Sai aka ci gaba da a tambaya kan arwala da wankan jaraba, ya ce an yi balas, kowa ya tafi kawai shi ke ba ita. To ka duba ka gani, to menene a ciki in ana maganan Annabi sallallahu alaihi wasallam ne, ya za a yi sai shekara guda? Ya za a yi? Sannan in annabi nan ya yi maulidin nan, me zai ɓoye shi? Har ba wani hadisi mai za ka gani da za ka gani a cikin Alkur'ani mana, ya ayyuhallazina amanu inna maulidi fi rabi'a awwal wajibun. To waye shafi? To in an ce maka babu, ai sai ka yadda babu ne. Ba kar ka dubi kana yi, idan kana haka ba za ka yi adalci ba. A ba yanzu ka dubi immunity da aka ba iyaye, to kaga in dai ba za ka yi imani da magana Allah da Annabi ba, sai ka ce dan me? Yanzu kana da miliyan 1, baban ka ya withdraw ya kashe, ba da maka magana. Yanzu ga ka da mota fa, kafin gari yawa baban ka ya sayar 25,000 ko miliyan 1, an ce ba za ka yi karansa ba, ba za ka je gun police ba. To yanzu wannan ba ka imani ba za ka yi haka. Ka zo yanzu ka kama ɗakin haya za ka shiga, sai baban ka ya ce yayan ka ya je ya shiga, je ka nemi wani, Allah maka albarka, aka ce ka yi haƙuri. To wannan ba ka yi imani ba, ya za ka yarda da wannan? Shi ba zai nema ba? A haka za ka faɗa kai ne wahalalle. Amma sai aka ce a in dai babanka ne, alwalad wa malu, aka ce li abihi. Saboda haka akwai abubuwan da suke wani lokaci ai baka iya gane su. Yanzu ka dubi kabari, annabi ya ce da an birne mutum an tafi, kuna su fita makabartan, mala'iku za su zo su zauna da shi. Annabi ne ya faɗa, mala'iku ne. Yanzu kaga wurin akwai inda za a zauna? A tambaya ne da Allah, ai ko yana zuwa makabarta yau idane lahu, su zaunar da shi mala'iku. Ɗaya ya tambaye shi, mara buka, wai annabinka, wai Ubangijinka, me za ka faɗa kan wannan annabi, ina ne alƙiblanka? Yanzu don Allah akwai alama inda za ka zaunar da mutum? Amma ya za ka yi haka? Yi imani mana. An sallama ya faɗa, kawai ka yi imani, ba a buƙatar sai ka gane. Allah ya faɗa, ba a buƙatar sai ka gane, kawai ka yarda. Allah ya ce huwa fawqa arshi, yana sama da al'arshi. Ya yake ban sani ba. To don me kace yana sama? Shi ya faɗa ayoyi guda bakwai. Allah ko ba zai karya ba. Kai mai business ɗinka wuri ya ce yana sama, me naka? A wai ka gaya mana me ya haɗa ka da magana ma tukuna? A to baka da shi ya ce a amintu man fi sama'i, man fi sama'i istawa ala arshi, shi ya faɗa. An sallama ya gaya mutane. Wani ya zo ya ce baiwa ta na mare ta jiya, annabin Allah, na tausaya mata, in yanta ta ne. Ci a ka kawo ta, sai mun bar tana da imani. Tana zuwa ya zauna gabansa, sai ya tambaye ta, Yana na cikin sharhin Salihin. Ke me sunan ki kaza? Sai ya ce mata, ya amata Allah, ya bayar Allah, aina Allah? Ka ji tambaya fa, ina Allah yake? Ta kalli annabi ta yi shiru, ta ce fi sama. Sai sake tambayar, man ana, waye ni? Ta yi shiru, ta kalle shi, ta ce anta rasulullah. Sai ce da Muawiya, a atika fa innaha mu'mina, ka yanta ta, mu'mina ce. Daga kawai amsa guda biyu, Allah na sama kuma annabi manzo ne, ce a yanta ta. To za ga yanzu mutum ya yi rawani, ya je Egypt, ya bata lokaci, ya yi wani abu wai degree ko masters, ya zo yana lecturer jami'a, duk bai zama abin da yake ba. Wai ya za a ce Allah na sama? To me naka sama da sama wurin zama ka ko kana biyan hayan sama ne? To saman nan in ban da rashin hankali, a ina yake mana ruwa? A daga sama mana. Da annabi Isra'i kasa ya ko sama? Subhan asra bi abdi, ba sama ya karɓo sallan ba? Yanzu zaka yi addu'a, ya kake kana yin addu'a? Kana yin haka ne ko kana yin haka? A to kai haka mana tun da kasa ne. Har do Allah ga abubuwa da ina yake ruwa sama sama. Annabi Suleiman ba zai tafi roƙon ruwa a zamanin sa, sai ya je ga tururuwa, tururuwa ta kwanta haka tana ajiya, Allah ba mu ruwa kar mu halaka, ka ba mu ruwa ya Allah, ga annabi mu. Tururuwa sai ya ce ku koma, ga wasu bayan Allah sun roƙa mana Allah. Tururuwa yana jin magananta, yadda ba fulata ne ke jin fulatanci, yadda bature ke jin turanci, haka yake ji, yadda mutum oge ne ke jin yaren ya abin nan Ibra, haka yake ji. Saboda haka yace mu koma gida, wasu bayan Allah ga su sun roƙa mana Allah. Sama fa suka haka, suna riƙe gida suna duba. Saboda haka ya zaka zuba suka ce ana ma maganar sama, Allah ne ce yana sama, annabi sallallahu alaihi wasallam ce yana sama, me damuwanka? Ka zo ka gyara rawani ka yanzu ka ce to yanzu abin da ba mu yarda ba, mutum ya ce Allah yana sama kenan yanzu wannan. To kai yanzu a kayan miya kai waye ne? To sai na Umar ya yarda, sai na Abubakar ya yarda, sahabbai sun yarda, kai me damuwanka da saman? To kuma yanzu kai zaka yarda ba haka kake ba? Yanzu har wanda ba musulmi ba za su yanzu da na je wani inyamuri yace tun da ka cuce ni baka gyara mu rediyon ba, na barka da Allah. Inyamuri ba shi kuma mutum yana cewa a kai haƙuri, ni ba na son ka bani da Allah, gara in biya ka. Yace a na barka da Allah. Inyamuri yana nuna sama haka, shi kuma yana bin sa yana cewa a'a, shi zai biya shi, baya so a bar shi da Allah. Eh, da barka da Allah gara barka da dan sanda. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun ala mursalina. Kai liman na maka addu'a da ladan da wayannan malamai, Allah ɗaya ba zuriyan ku. Allah ta'ala ya tsara muku alheri, Allah ta'ala ya wadata ku, Allah ta'ala ya kara muku albarka, Allah ta'ala ya karɓi ibadan mu. Da kai da liman da ladan na muku addu'a, Allah ta'ala ya hada ku da alheri. Tunda kai mutumin Yola ne, Allah ya ɗora ka akan gwamnan Yola, Allah ya ɗora ka akan gwamnan Kogi, Alhaji zai kai ka. Allah ya ɗora ka akan FCT minister, shi ma mutumin Yola ne. In kai sa'a zai baka fili can wajen ku zaɓen nan, kaga sai ka warware kuma da Allah ka sallami ladan. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun ala mursalin.